Umar, addinin Musulunci ya ginu na kan ƙauna, soyayya da biyayya. Wannan shi na addinin. Son soyayya zatinsa, wanda soyayya ba iya fassara shi. Soyayya ka so abu da kuma ka ma wannan abun biyayya, shi na addinin namu. Shi sa ka duba nassin Qur'ani, Allah yake cewa: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'una yuhibbukum." Ya hada wannan abu biyu. Shi son Allah da kuke riyawa, to ku so, ba za a taɓa yarda da ku shi kuma manzan Allah biyayya. Sannan da zai yarda kuna son
Allah ɗin kai.
Shi biyayya baya yi wa shi soyayya kaddamar. Shi an so abu kafin biyayya ya zo. Wannan in ba ka so abu, biyayya ba zai yi ba. Shi kana son abu, sai ka masa biyayya. In ba ka son abu, ba za ka iya masa biyayya ba.
Na gani. Na'am.
Shi dai soyayya ya tabbata, sannan biyayya zai biyo bayansa. Da abin da kake da shi, in kana ganin ka mika wuya, ka yi soki, to soyayya na ya gabata. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya ce: "La yu'minu ahadukum", ɗaya daga cikin ku imanin ba zai cika ba, shi an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Shi Allah da manzonsa fi su soyuwa gare ka fiye da komai. Sannan imanin ma zai a yarda da imanin naka.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.